Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Fatima Mai Zogale, wacce Rarara yau waƙa, an tabbatar da cewa maƙaryaciya ce, haka zalika ba ta tsoron Allah ko ɗaya a cikin lamarinta. To ga dai ƙarin bayani. Fatima Mai Zogale ta fito ta bayyana wa duniya cewa tsohon mijinta wanda suka yi aure ya mutu, wanda kuma bata bayyana wa duniya cewa suna da 'ya'ya ba. Hakika wannan al'amari ya taso wanda allura ta tono garma, yayin da shi tsohon mijin nata muka ji daga bakinsa wanda yake bayyana wa duniya irin abin da yake faruwa da ita kanta Fatima Mai Zogale. Wanda da fara a farin bayaninsa ya bayyana wa duniya cewa hakika fa ita Fatima Mai Zogale ba ta kasance sunanta Fatima Mai Zogale ba, sunanta ne Zuwaira, wanda mutanen unguwa ma sukan kiranta da Zuwaira. Haka zalika shi wannan suna shine ya san an yanka mata rago da shi. Babu wani suna da za ta fito ta bayyana wa duniya cewa wai sunanta Fatima Mai Zogale. A dangane da bayyana sunan nata da ya yi, su kuma mutane sai suke ganin cewa kamar ya fito ne domin ya ɓata ta cikin al'umma, shi yasa har ya fito yana wa'annan bayanai. Watakil akwai wani tabo da yake a zuciyarsa wanda yake ya haɗa shi da Fatima Mai Zogale yayin aurensu da kuma bayan aurensu. Sai dai ya tabbata kuma ya bayyana cewa wannan mutumi Fatima Mai Zogale ita ta fare mai ƙarya, yayin da maganganunta suka yi trending wanda ta bayyana bayan da take trending din akan waƙar da aka yi mata. Shi yasa ta yi amfani da wannan dama wajen bayyana dukkanin abin da yake ranta na rayuwarta, duba da ta san idan ta yi haka to lalle fa babu shakka a wannan lokacin tunda ita take trending babu abin da zai hana a saurare ta ga duk abin da ta faɗa. Shi yasa ta faɗi ƙarya da gaskiya, in ji mijin nata, wanda take bayyana cewa mijin nata ya mutu. Ƙaryar ka ce mutum ya mutu ba daidai ba ne, duba da yanayin yanda muke ganin idan dai har kai ƙarya akan haka to lallai fa baka da maƙiyin da ya wuce wannan. To haka zalika muke ganin da cewa Fatima Mai Zogale ta yi wannan abu ne saboda wani buri da yake cikin ranta ko kuma dai wani abu. Yayin da shi mijin nata yake ƙara bayani, ya tabbatar da duniya cewa fa ita Fatima Mai Zogale ta kasance sun yi aure ne, haka zalika aurensu na soyayya, kuma yayin rabuwarsu sun rabu ne salin alin, wanda har ya bayyana wa duniya cewa sun haihu su da Fatima Mai Zogale, wanda ya tabbatar da cewa sun haifi 'ya'ya biyu ga baki ɗayansu mata. Akan hakan shi ba shi da wani abu da zai fito ya aibata ta a duniya. Sai dai da ya bayyana sunanta fa Zuwaira, mutane sun ce yayi hakan ne domin a daina kiranta da Fatima Mai Zogale, a manta da waƙar da aka yi mata akan cewa ba ita ce Fatima Mai Zogalen da aka yi waƙa ba, ita wannan sunanta Zuwaira. Sai dai ya tabbatar da cewa ita Rara yake nufi, kuma ita ya waƙe, kuma ita ce take trending a yanzu haka. Sai dai an tambayi mijin nata akan cewa yaya ya kasance da ya ji wannan sanarwa ta cewa ta tabbatar da cewa ya mutu baya raye. Ya tabbatar da duniya cewa bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tuntuɓi 'yan uwan Fatima Mai Zogale akan sun ji maganar da ta faɗa a kansa kuma sun ji daɗin al'amarin. Su duka sun bayyana wa mai cewa ba su ji daɗin al'amarin ba yayin da ta bayyana ya mutun, hakan bai masu daɗi ba, duba da yanayin yadda suke ganin cewa ya kamata a ce ta tsaya ta yi tsam da kafa wajen ganin cewa ta bayyana gaskiya al'amari. Sai dai kuma ta bayyana cewa tsohon mijin nata ya mutu, wanda kuma shi bai mutum ba, kuma ba bai yi wata cuta wacce za a ce gashi ya mutum ba, kuma duniya bata san shi ba, ballantana idan an ce ya mutum duniya ta je ta bibiye shi, duba da yanayin yanda wanda aka sani shine ake bibiya. Akan haka ta yi ƙarya bata san cewa asirinta zai tonu ba. A dangane da yanayin yadda ta ce uwar ɗakinta ta kore ta, ba mu da dalili, ba mu da hujja akan hakan, ba mu da tabbaci, watakila hakan ma ƙarya ne. Abinda duniya take cewa kenan bayan da shi kansa mijin Fatima Mai Zogalen ya fito ya bayyana wa duniyar ga irin ƙaryar da ta rintuma masa, wanda hakan ya jawo waɗansu mutanen suke kallon Fatima Mai Zogalen a matsayin makareciya wanda ake tausaya mata a da, bayan da ta bayyana cewa uwar ɗakinta ta kore ta daga wajen sai da zogale saboda hasadar da take mata akan cewa ta yi suna a Rarara ya mata waƙa, wanda hakan ne sa ta kore ta, duba da yanayin yadda shi Rarara bai dubi wannan uwar ɗakin ta ya yi mata waƙa ba, sai dubi yarinyar ta ya mata waƙa. A zahirin gaskiya, a dangane da ɓangaren Fatima Mai Zogale, yanzu dai tana shan caccaka wajen al'umma saboda yadda ta yi ƙarya cewar mijin nata ya mutu, kuma kowa ya san wannan abu. Haka zalika shi mijin nata gashi ra'ayin ainin ya fito ya bayyana cewa bai mutu ba. Haka zalika daga Birsani ma ya bayyana cewa ƙarya take mai, shi ba da wata alaƙa da mutuwa. Wannan al'amari lalle babu shakka ƙarya ne. Yana da kyau a ce Fatima Mai Zogale ta bayyana gaskiya al'amari, ba wai ta fito ta rintuma wa duniya ƙarya ba. In ti hakan ba daidai ba ne. Wannan wa'azin mijin Fatima Mai Zogale kenan. Sai dai ba mu ji ko cewa zai yi ƙararta ko kuma zai ɗau wani mataki akan yadda ta bayyana cewa ya mutum ba. Amma dai za mu ci gaba da bibiyar mijin nata mu ja ina ne gizo yake sa ƙarshen. Akwai wani dalili da yasa ta ce ya mutum ne ko kuma a'a babu wani dalili? Mazaran mu na yau da kullum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin tashar ta mai inganci, duba da yanayin yadda.
Da muke so mu tono allura da garma. Wannan al'amari al'amari ne wanda ya kamata a ce mun bibiya. Masauraran mu na yau da kullum, wannan irin sharhi za ku yi akan wannan lakabi da kuma ƙarya da Fatima Mai Zogale ta rintuma a yanzu haka? Ku ci gaba da bibiyan mu, kuma muna jin ra'ayoyinku ta comment section.